To fa, ƙasar China na shirin daina amfani da mutane a matsayin 'yan sanda su koma amfani da robot. Kuma har yanzu duk duniya ana magana akan wannan ɗan sandan robot ɗin da ƙasar China suka ƙirƙiro. Ɗaya daga cikin wani aikin wannan bon robot ɗin nasu shine kama ɓarayi. Kuma an tsara shi babu inda ba zai shiga wajen kama ɓarayi ko kuma masu laifi. Nan kamar ta gani cikin ruwa ne, nan kuma ka gani unguwanni ne yake fita da gudu. Ko ba wai bin mai laifi kaɗai zai yi ba, iya detecting ɗin shi na farko zai iya watsa maka tear gas ko kuma ya harba maka na'urar da ta sa kai bacci dan take, ko kuma ya watsa maka net ta haɗe ka ka faɗi. Sannan kuma duka ko kuma wani abu baya jin shi, an riga da an sa masa proof ɗin wannan abun. Wai dan kare ke shuka masa wannan abun ba zai fashe ba. Sannan kuma bugu da ƙari zai iya communicating da 'yan uwansa su zo su tsayar da kai a tsakiya a watsa maka net ko kuma a watsa maka tear gas ko kuma dai a kulle ka. Wanda suka ƙera robot ɗin nan fa sun ce wannan robot ɗin ma fa ya fi ɗan sanda, zai fi 'yan sandan mutane ma aiki. Domin wannan bashin zai ɗauke ka a hoto ya yi recording ɗinka a ga fuskar ka, zai bi ka duk inda ka shiga, kuma zai kira 'yan uwansa su zo su tsaya ka tsakiya a kama ka. Nan kai muke gani ranar farko ne da aka fara testing ɗin shi, ga 'yan sanda suna bin shi a ga yadda aikinsa zai wakana. Kuma an saka masa tsaro ta inda duk wanda ya zai taɓa shi ko zai kai masa hari zai iya fesa maka tear gas ko kuma ya maka wani abu. Duba da cewa fa wannan robot ɗin fa zai iya shiga kwata ko ina ne ya shiga ya je shi domin ya kawo masu laifi. Wasu mutane suna ganin cewa fa ya kamata a kawo irin wannan robot ɗin Najeriya. Na ga wani a comment ɗin yake cewa 'yan Najeriya wallahi wani tsaf zai iya zuwa ya cire batirin ya je ya sai da shi. To ba abin tambaya a nan shi, shin kuna ganin cewa wannan abin zai iya aiki a Kano ko kuma a Najeriya baki ɗaya? Amma fa ko a China ba a bar shi kaɗai ba, sai da aka haɗa shi da 'yan sanda suna raka shi. Allah ya sa mu dace.